نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 11 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah maɗaukake masa rahma. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan dalilin shaharar annabi. Da dai wani zai tambaye ka meye dalilin da yasa Annabi Muhammad ya shahara, sai ka karanta masa Suratul Inshirah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rafa'na laka dhikraka, mu muka ɗaukaka maka ambatonka. Tunda Allah Maɗaukaki shine ya ɗaukaka ambaton Annabi Muhammad, wannan dalilin yasa ba a taɓa samun mutumin da ya shahara tun daga farkon duniya har ƙarshenta shahararsa ta kai ta manzon Allah ba. Ba a taɓa samu ba, kuma ba za a samu ba. Babu ma mutumin da zai shahara face mutuwarsa tana masa illa ga shahararsa in banda manzon Allah. Da ya dalili? Saboda maganar Allah da ta zo a wannan aya. Wa rafa'na laka dhikraka. Allah madaukake ya ce kuma mu ne muka ɗaukaka maka ambatonka. Abinda aya take mana ishara gare shi, tunda Allah madaukake shi ya ɗaukaka ambaton Annabi Muhammad, babu makawa manzon Allah ya shahara, kuma shaharar tasa ba wai a duniya kadai ba, har ma a kiyama. Shaharar manzon Allah ba ta tsaya a nan duniya ba, wallahi har tashin kiyama. Faqad rafa'a Allahu dhikrahu fil awwalin wal akhirin. Shaharar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu a kiyama, wannan hujjarsa ta zo a cikin Alqur'ani da Suratul Isra'i aya ta 79. Allah ya ce ma Annabi wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Idan dare yayi ka dage da ibada, kana yin nafila da Alqur'ani. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Akwai tabbacin Allah maɗaukaki zai tada kai a kiyama da wani matsayi na yabo. Shi wannan matsayi na yabo wanda Allah ya ma Annabi alkawari da shi a kiyama, da bayansa yana tafi a cikin littafin Ashifa ɗin nan, ya samu fahimtar sahaban Annabi Muhammad. Alal misali, akwai hadisin da Huzaifatu bin Yamani ya ruwaito daga manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin fassarar ita wannan aya ta suratul Isra'i, matsayi na yabo da annabi zai samu a kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, ya ce yajma'u Allahu al-khalqa, Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa mutane fi sa'idin wahidin, a fili ɗaya, tun daga ɗan adam na farko har zuwa na ƙarshe a ranar hisabi. A lokacin da Allah ya haɗa mutane a filin hisabi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce filin ma ba irin na duniya ba ne. Fayanfuduhumul basar, idan ka ɗaga ido kana iya ganin mutanen gaba ɗaya, wato ido yana ratsa ganinsu. Saboda haka mutane ne a fili, babu wani wanda ke saman tudu, wani yana gangare. Mazan Allah ya ce wa yusmi'uhum da'i, kuma idan mai kira yayi kira zai jiyar ma duk waɗanda suke filin hisabi. To idan aka taru ɗin nan, kamar yadda Allah maɗaukaki ya faɗa mana, taro na Allah ba irin na mutane ba ne. La yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Babu wanda zai iya magana sai da izinin Allah. Saboda haka duk muna filin hisabi a gaban Allah, wuri yayi tsit, sai Allah maɗaukaki ya ce ya Muhammad. Manzon Allah ya ce fa aqulu, ni kuma sai in ce labbaika wa sa'adaika wal khairu fi yadayka wa sharru laysa ilayka wa abduka bayna yadayka wa bika wa ilayka wal mahdiyyu man hadaita wala malja'a wala manja minka illa ilayka tabarakta wa ta'alaita subhanaka rabbal baiti. A ce maka duk duniya an haɗu a fili guda, ba a kira sunan kowa ba sai manzon Allah. Kai ka san shahara ta ƙare a nan. Kuma kiran da Allah ya ma annabi Muhammad, ka ji irin amsar da manzon Allah ya bayar. Babu ladabi da ɗan adam zai yi ma Allah, ladabin da ya wuce wanda annabi ya masa. Ya Muhammad, sai manzon Allah ya ce labbaika wa sa'adaika. Ya dinga kira da Allah subhanahu wa ta'ala, yana yabonsa da siffofi da suka dace da shi Allah. Wal khairu fi yadayka, ya Allah, alkhairi yana cikin hannuwanka. Wa sharru laysa ilayka, ba a danganta sharri gare ka ya Allah. Wa abduka baina yadayka, bawanka gashi nan a gabanka, inji manzon Allah. Bawanka gashi nan a gabanka, wa bika, dama naka ne, wa ilaika, kuma na dawo gare ka. Wal mahdiyyu man hadaita, Allah shiryayye shine kadai wanda ka shiryar. Wala malja'a, babu mafaka, wala manja, babu gurin tsira, illa ilaika, face zuwa gare ka. Saboda ka duk ɗan adam gashi nan mun taru a gabanka, dabara ta ƙare. Tabarakta, babu albarkar da za ta yi amfani sai naka. Wata alaita, Allah kai kaɗai kake da ɗaukaka. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka rabbal baiti, kai ke da iko ga Ka'aba. Wannan shine amsar da manzon Allah ya ba mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Huzaifa da ya karanta wannan hadisi sai ya ce ma almajiransa, fadhalikal maqamul mahmudu. To idan kuna so ku san wanne ne matsayi na yabo wanda Allah ya ma annabi alƙawarinsa a suratul Isra'i, sai ce to wannan shine matsayi na yabo. Yagbituhul awwaluna wal akhirun, mutanen farko da na ƙarshe wallahi sai sun yi sha'awar manzon Allah. Duk ɗan adam da yake filin hisabi sai ya yi sha'awar annabi Muhammad. Kuma wannan hadisin ingantacce ne, yana takhriju kitabi sunna na Ibnu Abi Asim, hadisi na 789. Kaga ya nuna cewar shaharar manzon Allah bata tsaya ga duniya ba, hatta a kiyama. Shaharar da manzon Allah zai samu a kiyama wallahi ta fita duniya. Domin a duniya akwai wanda bai san manzon Allah ba, amma a lahira ba za a same shi ba. Sannan na biyu, akwai hadisin Adam bin Ali al-Ijli wanda ya ruwaito hadisin Abdullah bin Umar bin Al-Khattabi, Allah ya kara musu yarda. Abdullah bin Umar shi ma sahabin Annabi Muhammad ne.
Shi ma ya ba da labari mai kamar haka, yana cewa innan nasa yasiruna yawmal qiyamati jutha, mutane za su gurfana a gaban Allah a ranar kiyama, mutane za su durƙusa akan gwiwoyinsu. Wannan babu shakka ya zo a cikin Alƙur'ani, wa tara kulla ummatin Jafiya. Allah ya faɗa, ya ce za ka ga kowace al'umma ta durƙusa akan gwiwa, ana jiran hukuncin Allah mai kowa da komai. Kullu ummatin tatba'u nabiyaha, mutanen kuma ba a zube suke ba, kowace al'umma tana bin annabinta. Saboda haka an tsaya a filin hisabi an daɗe, Allah bai yi hisabi ba. Na haka kowace al'umma tana cewa aina fulan ishfa lana, ya kaiwa ne ka cece mu, a zo a mana hisabi. Hatta tantahiya shafa'atu ila rasulillah, har sai ƙarshen al'amari dai an san babu wanda zai iya ceton sai Annabi Muhammad. Shine Abdullahi bin Umar ya ce fa zalika yawmun yab'athuhu Allah Tabaraka wa ta'ala al-maqam al-mahmud. Wannan ita ce ranar da Allah zai tsayar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam makami na yabo. Shi hadisin Abdullahi bin Umar yana Sahihul Bukhari, musamman al-Imam Bukhari ya kawo shi saboda ya fassara aya ta 79 ta suratul Isra'i, inda Allah yake cewa asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine hadisi na 4718. Kaga Abdullahi bin Umar yana karantar da mu idan aka tashi a filin hisabi, mutane za su yi ta neman wa zai musu agaji. Manzon Allah yana ganin su, ba zai ce ku zo ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai dabara ta kare, an tafi gun wannan ya nuna ba zai iya ba. Shine Abdullahi bin Umar ya ce hatta tantahiya shafa'atu ila rasulillah, wallahi sai an nemi inda manzon Allah yake, ya Muhammad ka cece mu. Abdullahi bin Umar ya ce to a ranar ɗan adam zai gane darajar manzon Allah. Allah ka sa muna cikin masu samun cetonsa. Sannan na uku akwai hadisin Sa'id bin Abi Hilalin Al-Laithi, wanda ta tabi'i ne, yana cewa innahu balagahu anna al-maqam al-mahmud, ay muqami na yabo alladhi dhakarahu Allah, wanda Allah ya faɗa, anna nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yakunu yawm al-qiyama. Abinda zai faru shine idan aka zo filin hisabi, ga jama'a suna haɗe tun ma ba a yi hisabin ba, idan Allah ya kira Annabi Muhammad, manzon Allah ya amsa, yakunu yawmal qiyamati bainal jabbari wa bainal Jibrila. Sai Allah ya ce mu Annabi zo nan. Manzon Allah zai zauna a tsakanin Allah da mala'ika Jibrilu. Duk duniya kuma kowa sai ya gan shi. Fa yagbituhu limaqamihi zalika ahlul jam'i. Duk wanda yake wannan taro sai yayi sha'awar matsayin manzon Allah. Wannan hadisin Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar 8 shafin 251 ya ce rijaluhu thiqatun, hadisin marwaitansa amintattun malamai ne. To kaga wannan kaɗan ne don za mu iso fassarar ita wannan aya a littafin nan. Yana daga cikin hujjoji waɗanda Alƙadi Iyad ya sa a wannan littafi na Ashifa saboda ya bayyana mana darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan kaɗan ne. Sannan dalilin da ya sa kenan Ibn Taymiyya akwai littafinsa da ake kira Kitabul Hasanatu was Sayyi'a a shafin 139 ya ce wali hadha kana min a'zami ma yakunu bihi Allah ma yukrimu bihi Allah abdan, mafi darajar girmama wanda Allah zai yi ma Annabi Muhammad. Domin zaka so ka san wace kyauta ce mafi girma da Allah zai ba mu Annabi, da ka so ka sani a ranar tashin kiyama. Shine Ibn Taymiyya ya ce min a'zam, hakika babu wanda zai san mafi girman kyautar Allah ga Annabi Muhammad. Don babu shakka akwai mukamai waɗanda babu wanda ya san su sai Allah.
Mun dai san akwai alwasila wanda annabi ya ce mu taya shi addu'a Allah ya bashi. To amma a zahiri idan ka tattaro nassi, hujjoji da aka samu na darajar da annabi Muhammad ya samu, ya ce min a'zami ma yukrimu bihi Allahu abdahu Muhammadan. Idan ana maganar kyauta mafi girma wanda Allah ya yi ma annabi Muhammad, huwa shafa'a, shine damar ceto a filin hisabi, allati yahtassu biha, saboda babu wani dan adam da ya samu wannan damar in banda manzon Allah. Wannan shi ake nufi da al-maqamul Mahmud alladhi yahmaduhu bihi al-awwaluna wal akhiruna. Don haka Ibnu Taymiyya ya ce ta dalilin ceton manzon Allah, mutanen farko da mutanen ƙarshe za su yi yabo ga annabi Muhammad. Kaga ya nuna cewar kowa zai san annabi Muhammad, kuma wannan ba shakka asali ya tabbata ta hadisin Abu Huraira, kuma hadisi ne wanda ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2369. Wannan shi ya nuna cewar shaharar annabi ta duniya ba ta ma kai ta lahira ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To idan muka dawo shaharar manzon Allah ta duniya kuma fa, domin Allah maɗaukaki ya ce wa rafa'na laka dhikraka, mun ɗaukaka maka ambatonka. Kaga kenan ba wai a lahira kadai ba ne, a duniya ma Allah ya ɗaukaka ambaton annabi Muhammad. Ta ina za mu gane? Na ɗaya, Alƙur'ani ya tabbatar mana babu shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya saka aya mai zaman kanta a suratu Ali Imran wanda ya bayyana mana ɗaukakar da annabi Muhammad ya samu. Allah Maɗaukaki ya yi alkawari da annabawa gaba ɗayansu wa umamihim, ba kuma su kaɗai ba har da al'ummominsu, an yi uminu bihi. Babu wani annabin da Allah ya taɓa aikowa face sai da ya ɗauki alkawari a wurinsa, idan na turo annabi Muhammad za ka gaskanta shi? Duk wani annabin da Allah ya turo tun daga annabawan farko har zuwa kan annabi Isa alaihi salam. Wannan a fili yake a cikin Alƙur'ani, yana suratu Ali Imran aya ta 81 zuwa aya ta 82. Allah ya ce wa iz akhadha Allahu misaqan nabiyina, Allah ya ɗauki alƙawarin annabawa. Kaga a fili yake bayani. Akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Menene alƙawarin da Allah ya ɗauka a wajen annabawa? Lama ataitukum min kitabin wa hikima. Kaga dai duk da cewar Allah maɗaukaki ya yi ma annabawa kyauta, manzanni an ba su littafi, an ba su hukunci, an ba su shari'a. Sai Allah ya ce to ba wannan kadai ba, alkawarin shine thumma ja'akum rasulun, idan manzo ya zo, shine annabi Muhammad, musaddiqun lima ma'akum, shi wannan manzo da zai taho zai gaskanta duk abin da ke tare da ku. Kun yi alkawari la tu'minunna bihi, za ku gaskanta annabi Muhammad, wa la tansurannahu, kuma za ku bashi taimako. Allah yana cewa da dai annabi Muhammad zai fito kana da rai, to za ka ja da baya, ka yadda, domin annabi zai ba da taimakonsa ne ga annabi Muhammad. Saboda haka yasa ba a annabawa biyu a duniya a ce na biyunsu shine manzon Allah. Duk wani annabin da yake da rai, idan manzon Allah ya bayyana to maganarsa ta kare. Kun yadda? Qala, Allah ya ce aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, kun yadda kun ɗauki wannan a matsayin alkawari? Kalma ta isri ma'anar ta ahdi wa wasiyati, kun ɗauki alkawari na, kun ɗauki wannan wasiya. Qalu, sai manzannin Allah suka ce a ƙararna, duka mun yadda. Duk annabawa suka ce mun yi ikirari. Qala, sai Allah ya ce fashhadu, to ku shaida, wa ana ma'akum, ni ma ina tare da ku, mina shahidina, ina cikin masu shaida. Abinda zai gwada maka alkawarin yana da ƙarfi, sai Allah ya ce faman tawalla ba'da zalika, duk wanda ya juya daga cikin al'ummominku ya bar wannan alkawarin, Fa'ula'ika humul fasiquna, to waɗannan su ne fasikai. Ka gani, in ka dubi ayan nan ba ta buƙatar ma wani bayanin malami. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikinta ya ɗauki alƙawari. Alƙawarin wa? Ya faɗa da kansa, ya ce misaƙan nabiyina, alƙawarin na annabawan Allah. To annabawa ne suka yi ma Allah alƙawari, ba su kaɗai ba, da mabiyansu, akan cewar idan Allah ya aiko annabi Muhammad za su gaskanta shi kuma za su tabbatar da shi. Saboda haka yasa tun da Allah ya halicci duniya, duk wani annabin da Allah ya turo ya san annabi Muhammad. Kaga fa zamanin shi bai zo ba, ba a ma haife shi ba, amma saboda darajar da ya samu, Allah Maɗaukaki ya sa ya shahara tun bai zo duniya ba, kamar yadda Allah zai bayyana shahararsa a ranar tashin kiyama. Idan ka dubi tafsirin Ibn Kasir, wanda yana mujallar na farko shafi na 378, Ibn Kasir ya ce Sayyiduna Ali bin Abi Talib ibn Abdihi ya ce idan kana neman fassara wa ya fassara wannan ayar a haka, Ibn Kasir ya ce to ɗan babban manzon Allah Sayyiduna Ali, Sayyiduna Ali bin Abi Talib, kaga dai ɗan babban annabi ne. Na biyu Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yarda. Waɗannan sahabbai su suka fassara wannan aya a haka, suna cewa ma ba asallahu nabiyyan min al-anbiya'i, Allah bai taɓa turo wani annabi daga cikin annabawa ba, illa ukhidha alaihi al-mithaqu, face sai da aka ɗauki alƙawari a wajensa. Menene alƙawarin? La'in bu'itha Muhammad wa huwa hayyun, da dai za a aiko annabi Muhammad annabin yana da rai, la yu'minanna bihi wa la yansuranna, zai gaskanta annabi Muhammad kuma zai bashi taimako. Idan aka ce zai gaskanta manzon Allah, kaga shi da kansa zai koma baya, annabi Muhammad ya zo gaba. Allah sai da ya gaya wa annabawa, saboda Allah ya nuna musu darajar annabi Muhammad tun ba a aiko shi ba. Don haka duk annabin da Allah ya aiko sai ya masa wannan sharadi. Idan annabi ya fito kana da rai, to ka zama mamu, sai ce na yadda ya Allah. To shikenan, je ka ba da manzanci. Ku dubi irin wannan daraja da annabi Muhammad ya samu. Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya ce abin da Allah maɗaukaki ya faɗa a ƙarshen ayan, faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, wanda ya juya baya, to waɗannan su ne fasikai. Shine Sayyiduna Ali ya ce ai abin da Allah yake cewa man tawalla anka ya Muhammad ba'da hadha al-ahd min jami'il umam, bayan wannan alkawari da Allah ya ɗauka daga dukkan al'umomi, sai wani ya juya maka baya, fa'ula'ika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai, humul asuna fil kufri, su ne waɗanda suka saba ma Allah a cikin kafirci. Shi kaga sharaɗin kalmar shahada ta Ahlul kitabi sai sun yarda da manzon Allah, kuma tun annabin ma fa bai bayyana ba. Kaga a yanzu in zaka musulunta babu wani abin da kake faɗa illa shahada ga Allah da shahada ga Annabi Muhammad. Amma a zamanin da musuluntarka ba ta yiwuwa sai ka haɗa da imani da Annabi Muhammad. Wannan shi ke gwada maka darajar da annabi ya samu. Kuma haka nan wannan bayani na Sayyiduna Ali da kuma Abdullah bin Abbas yana tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. In ka dubi tafsirin al-Imam at-Tabari, Jami'ul Bayan, tafsirin suratu Ali Imran aya ta 81 zuwa 82, yana mujallar na uku shafin 332. Musamman Ibn Taymiyyah yayi magana game da wannan fassara saboda muhimmancinta a littafinsa Al-Furqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, in ka dubi shafi na 77. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallar na 19 shafi na 65, ya ce abin da zai gwada maka ma wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam al'amarinsa ba a kwatanta shi da wani ɗan adam saboda girman da ya samu ta wajen karɓuwansa a wajen Allah, shine la'akari da ita wannan aya ta balagar ayan ita kanta. Ka karanta ayan ka ga irin tsarin da Allah Maɗaukaki ya mata.
Iftataha al-kalama bil lami al-muti'a lil qasam allati yu'ta biha idha ihtamala al-kalam ala qasamin wa shartin, wanda sai ya zama ayar ta ɗauki rantsuwa, ta ɗauki sharaɗi, ta ɗauki ƙarfafawa mai yawa saboda bayanin darajar manzon Allah. Wa adkhala lama ala sharatiyya, saboda haka yasa Allah maɗaukaki ya ce latu'minunna bihi wa latansurannahu. Ka duba taukidin da Allah maɗaukaki yake wa annabawa, za ku gaskanta annabi kuma za ku bashi taimako. Yana magana cewa yanda ma Allah ya tsara ayar ita kanta, ka san babu shakka akwai alamar girmamawa ga manzon Allah. Wa yakunu ma'ana mahma atikum min kitabin, saboda haka abin da Allah yake ce ma annabawa, komai girman littafin da na baka, komai girman littafin da na baku, mahma atikum min kitabin wa hikma, an baka shari'a, komai darajar littafin, komai darajar shari'an, fa'alaikum idza ja'akum zalikan nabiyyu, dole ne idan wannan annabin ya zo, al-musaddaqu al-imanu bihi wa nasruhu, shi wannan annabi idan ya zo dole ne ku gaskanta shi, dole ne ku bashi taimako. Wallahu ta'ala qad nawwaha bi dhikrihi wa a'lanahu fil mala'il a'la. Allah ya sanar da al'amarin annabi Muhammad a sama tun Allah bai halicci manzon Allah ba. Ya sanar da mala'iku fil mala'il a'la ma baina khalqi jasadi adama wa nafkhin ruhi. Abinda zai gwada maka darajarsa, wallahi tun Allah bai halicci annabi Adam ba, domin akwai hadisi da ya inganta daga manzon Allah. Tun da karan farko halittar annabi Adam alaihi salam, domin ai akwai wanda ya tambaya ga manzon Allah, Maisara yana cewa qultu ya Rasulullah mata kunta nabiyan, wai ya tambayi annabi ya ce ya Rasulullah, ni kam tun daga yaushe ne ka zama annabin Allah? Sai manzon Allah ya ce, dan akwai riwaya da ya ce mata kunta nabiyan, yaushe ne Allah ya baka annabci, daga wani lokaci ka zama annabin Allah? A riwaya ta biyu, mata kutibta nabiyan, yaushe ne aka rubuta ka akan cewar ka samu annabci? Sai annabi ya bashi amsa mai sauƙi, ya ce wa Adamu bainar ruhi wal jasadi, lokacin da Allah ya bani annabci an tara ƙasan da za a halicci annabi Adam, yana tsakanin rai da jiki, ba a riga an busa masa rai ba. Adamu bainar ruhi wal jasadi, kaga tun annabi Adam yana ƙasa lokacin da Allah ya kwaɓa ƙasar halittarsa. Wannan hadisin yana al-Musnad, kuma hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4881. Sannan akwai hadisin al-Irbad bin Sariya, wanda shi ma yana al-Musnad al-Imam Ahmad, wa huwa hadithun hasanun an nabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce inni inda Allah, ina gaya muku ni a wajen Allah khatamun nabiyyin, an riga an sani ni ne cikon annabawa tuntuni, ba sai da aka halice ni ba. Sai manzon Allah ya ce wa inna adama lamun dajilun, lokacin annabi Adam yana kwance fi tinihi, a cikin lakansa. Manzon Allah ya ce tun lokacin da annabi Adam yake kwance a cikin lakan da Allah ya halice shi, daga wannan lokaci Allah ya riga ya rubuta cikon annabawa shine annabi Muhammad. Saboda haka manzannin Allah karkab sun sani. Ka gaya min mutumin da ya samu shahara irin manzon Allah, babu mutumin da ya samu irin wannan hujja. Saboda haka a littafin Tarihul Islam na al-Imam Zahabi, al-Imam Zahabi ya kawo wannan hadisin, hadisin al-Irbad bin Sariya, zaka gan shi a mujallar na farko shafi na 42, ya ce isnaduhu hasanun, isnadin hadisin yana da kyau. Wannan labari babu shakka gaskiya ne. Haka nan kuma hadisin yana Silsilatu Da'ifa, takrijin sa hadisi na 2085. Shine Ibn Taymiyya, dan Wato ya yi magana akan wannan aya a littafansa da yawan gaske. Ya yi magana a littafin Al-Furqan bayna awliya'i shaitan Rahman wa awliya'i shaitan, haka na a littafin sa Majmu'u Fatawa. Sannan akwai littafin da ya rubuta Al-Jawab Sahih, wanda ya rubuta saboda Ahlul kitabi Nasara. In ka dubi mujallar na farko, shafi na 177, ya ce laysa min shartin nabi an yubashshira bihi man ba'dahu. Kuma duka annabawan Allah, abin da zai ƙara nuna maka darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duka annabawa babu wani annabi da aka masa sharaɗi sai ya faɗa wa mutane bayan na tafi wani zai zo. Ba sharaɗi ba ne, babu wannan sharaɗi. Laisa min shartin nabiyyi an yubashshira bihi man ba'dahu. Misali, Allah ya aiko annabi, kafin annabi ya tafi sai ya ce to idan na tafi wani zai zo. Wannan ba sharaɗi ba ne. Kama anna Musa kana rasulan ila Fir'aun, Annabi Musa Allah ya aike shi zuwa ga Fir'auna. Walam yataqaddam li Fir'auna bihi bishara, babu wata bishara da aka yi daga zamanin Annabi Ibrahim al-Khalil alaihi salatu wassalam cewa ai Allah zai turo Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, babu wannan sharadi. Annabi Ibrahim Allah ya tura shi ila Numrud, kamar yadda Allah ya tura Annabi Musa zuwa ga Fir'aun, haka Allah ya aiki Annabi Ibrahim zuwa ga Numrud. Walam yataqaddam bihi bisharatu nabiyyin ilai, kafin bayyanar Annabi Ibrahim fa babu wani albishir da aka yi cewa Allah zai aiko Annabi Ibrahim zuwa ga wani kafiri da ake kiransa Numrud. Wa kadhalika Nuhun, haka nan Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa Hudun wa Salihun wa Shu'aibun wa Lutun, duk waɗannan annabawan lam yataqaddam haula'i bisharatun ila qaumihim bihim, babu wata bishara da aka taɓa yi cewa wani annabi zai zo, ba a taɓa samun wannan ba. Wannan bai auku ba sai akan manzon Allah. Ma'a kaunihim anbiya sadiqin, ya ce kuma duk in ka lura ai annabawa ne manyan annabawa, ulul azmi minar rusul, masu gaskiya. Fa inna dalailan nubuwati annabi, saboda haka Ibn Taymiyya ya ce idan ana maganar dalilai na annabcin Annabi Muhammad, la tanhasiru fi akhbarin, baya takaituwa idan labarinsa za a yi. Yawan kyautan da Allah yawan manzon Allah, kyautar tana da yawan gaske. Saboda haka waɗanda sun gabaci manzon Allah sun san zai zo, amma kuma babu wani annabin da aka yi masa irin wannan. Kaga shi yake nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal dalailun nubuwati minha al-mu'jizatu wa minha ghayrul mu'jizati. Wasu ma mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalilai na annabcinsa, wasu sun tabbata ta mu'jiza, wasu kuma ba ma ta hanyar mu'jiza ba. To wannan dalili ne mai ƙarfi wanda malaman sunna sun tabbatar babu shakka Annabi ya samu shahara tun a zamanin farko. Shi yasa shaharar manzon Allah ba a yanzu ba ne. Kaga kenan Annabi ya samu shahara tun a zamanin da duka annabawa sun san shi. Dalili na biyu wanda shi ma muna karantawa a cikin Alkur'ani, wanda yana Suratu Saffi aya ta 6. Allah maɗaukaki ya ce wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il. Wannan shi yake fassara maka waccan aya ta Suratu Ali Imran. Ai Allah ya ɗauki alkawari a wajen annabawa za su gaskanta Annabi Muhammad, za su taimaka wa manzon Allah. To ga misali, Annabi Isa bin Maryam alaihi salatu wassalam ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, ni mai gaskanta littafin da yake gabana ne, wato at-taura da aka turo kafin ni, ba warware shi nake ba, ina gaskanta shi. Wa mubashiran, kuma ni mai albishir ne, bi rasulin, wani manzo ya'ati min ba'di, zai zo a bayan na tafi, ismuhu Ahmad. Yanzu mutum ko bai jin larabci ai zai gane. Annabi Isa ya ce ina muku albishir, wani manzo zai zo a bayana, Sunansa Ahmad. Kaga wannan ya tabbatar da alkawarin Allah. Annabi Isa ya tabbatar da abin da Allah ya masa alkawari. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. In ka dubi Fathul Bari, littafin Ibn Hajar, mujallal na 6, shafin 556, ya ce saboda haka kaga sunan Ahmad, shi Annabi Isa bai ma ɓoye ba sunan Ahmad, abin da zai gwada maka ikon Allah. Jami'ul ladina tasammau, duk waɗanda suka samu suna na Annabi Muhammad. A shi Annabi yana da sunaye da yawa, kuma kaga kamar sunansa Muhammad, ai akwai waɗanda suke da suna irin haka ɗin kafin ma a haifi manzon Allah. Akwai mutane sun kai 15, kowannensu ana kiran shi Muhammadu. Saboda haka sunan Muhammad ba daga kan Annabi ya fara ba, an riga an sani. Amma abin mamaki, kaga Ahmad ɗin nan babu ɗan adam da ya taɓa samu sai da manzon Allah ya bayyana. Gashi kuma an san sunan, ba za ka iya ba, saboda wanda ya ba da sunan bai ba da izinin a yi amfani da sunan ba sai mai sunan ya zo. Amma Muhammad ga sunan da yawa, saboda haka yasa yana cikin khususiyar manzon Allah. Khususiyya, in aka ce khususiyya, kyautar da Allah ya keɓe ta ga Annabi Muhammad. In ka dubi al-Musnad, a littafin al-Imam Ahmad kenan, akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, u'titu arba'an, Allah ya min kyautan abubuwa guda huɗu, lam yu'tahunna ahadun min anbiya'illah, ba a ba ma wani daga cikin annabawan Allah ba. Allah ya ban abubuwa guda huɗu, babu wani annabi ma da ya samu. Sai ya ce u'titu mafatihal ardi, Allah maɗaukaki ya bani mabudan ƙasa, mabudai na duniya. Ana hadisin yana Sahihul Bukhari, akwai babin da Imam Bukhari, babu salati ala shahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya mashi mabudi na duniya na taskoki. Sai ya ce wa inni u'titu mafatiha khaza'inil ardi. Wannan wata riwaya ta biyu kenan. Allah ya bani mabudai na taskokin ƙasa. In ka dubi Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari kenan, a mujallar 8 shafin 227, al-Imam al-Khattabi ya ce wannan mu'jiza ce babu shakka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda abin da Annabi yake nufi, duk inda wani mai mulki ya ɓoye dukiya a lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad, ai akwai masu mulki, kuma dama masu mulki suna ɓoye dukiya. To sai Allah ya ce ma Annabi, duk wani mai mulkin duniya da ya ɓoye dukiya na baka mabuɗin. Kaga kenan an ɗauke mabuɗin daga mai mulkin an ba wa manzon Allah. Kuma gaskiya ne, amma da shike shi Annabi duniyar bata dame shi ba, sai ya gaya masahabbai, ku za ku kwashi wannan gajiyar. Saboda haka manzon Allah sai ya bar mabuɗin ga Sayyidina Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, Allah ya kara musu yarda. Don haka duk wani mai mulki da sahabbai suka tinkara sai su ga bayan shi, sai a buɗe taskokin shi, sai a wawashe. Manzon Allah ya riga ya rasu, kuma tun kafin ya rasu manzon Allah ya ce to Allah ya min kyautan mabuɗin taskokin ƙasa. Saboda haka duk inda wani mai mulki ya ɓoye dukiya, to Allah ya bani wannan dukiyar. Kuma abin da ya faru kenan. Shi yasa malamai suke cewa wannan mu'jiza ce ga Annabi Muhammad, wanda innahu u'tiya mafatihu khaza'in al-ardi wa mulkatiha wa mallakatha ummatuhu ba'dahu, wanda an wayi gari daular Farisa dukiyarta ta dawo hannun musulmai, daular Rum. In ka dubi sharhun Nawawi ala Sahih Muslim a juz'i na 15 shafi na 59. To sai manzo Allah ya ce wa summitu Ahmada, kuma an min suna Ahmad. Kaga Annabi ya ce wannan kyauta ne aka min ni kadai. Saboda ka in kaga sunar Ahmad a duniya, to daga bayan manzon Allah ne. Kafin zuwan Annabi Muhammad wallahi babu dan adam mai suna Ahmad. Sai manzon Allah ya ce wa ju'ila turabu li tahura, Allah ya mai da ƙasa ta zama abin tsarki gare ni. Me yasa? Saboda musulmi yana taimama. In baka da ruwa sai ka yi taimama idan larura ta samu.
Wannan taimamar da kake gani khususiyya ce ga annabi. Yace wa ju'ilat ummati khairul umam, kuma Allah ya sanya al'ummata ita ce mafi alkhairin al'umomi da Allah ya halitta a duniya gaba ɗaya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, wanda Allah ya faɗa. Wannan khususiyya ce ga annabi Muhammad. Hadisin nan ya inganta, yana silsilatu sahiha, hadisin 3939. Don haka bayan aiko annabi Muhammad, mutane sai suka gane darajarsa, aka yi ta masa takwara, sai da aka samu waɗanda ke da suna Muhammad mutum 60 daga cikin sahabban annabi Muhammad. Kowa ya samu yaro zai ce masa Muhammad. Don haka malamai suke cewa takwarar da za ka yi wa manzon Allah mafi daraja ita ce ka kira shi Muhammad ko ka kira shi Ahmad. Amma abin mamaki za ka ga mutane sun fi son a sa masa inkiya, don haka ba za a ce mar Muhammadu ɗin ba. Idan an ce Muhammadu sai a ce to Bashiru ko Muhammadu Basiru, sai a bar kiran Muhammadin a koma Basiru, wanda Muhammad ɗin da Ahmad su ne mafi daraja. Daga cikin sahabban annabi wanda ya fi girma mai suna Muhammad shine Muhammad bin Maslama, wanda babban mutum ne. Kuma in ka dubi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zaka ga ɗaɗɗaya ne waɗanda ba sa ƙoƙari su yi wa manzon Allah takwara saboda nuna soyayyarsu ga fiyayyen halitta. In ka dubi Alƙur'ani, Allah ya tabbatar da bayyanar manzon Allah ta ayoyi daban-daban waɗanda ke nuna shahararsa, kamar misali a suratu Shu'ara aya ta 196 zuwa aya ta 197. Allah ya ce wa innahu lafi zuburil awwalin, kuma lallai shi shiwa zaka ce inzalul Qur'an, saukar da alqur'ani da aka yi, lafi zuburil awwalina, labarinsa yana cikin littafan farko. Ashe kaga ina aka ce saukar alqur'ani, labarin saukar alqur'ani yana cikin littafan farko, ashe kenan kaga labarin Annabi Muhammad yana can a zamanin baya. Sai Allah ya ma yi tambaya, awalam yakul lahum ayatan, wannan bai ishe su abin lura ba, bai ishe su aya ba, an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, a ce an samu malaman banu Isra'ila a garin Madina sun san da zuwan manzon Allah. Sai Allah ya ce wannan bai ishe ku abin mamaki ba, saboda a lokacin da manzon Allah ya bayyana, malaman banu Isra'ila kamar misali Abdullah bin Salam, kaga sun gaskanta Annabi Muhammad, sun yadda, sun ce wallahi gaskiya ne, dukkan mu mun san Muhammad zai zo. Kaga kenan taqriruhu fi tawrat wal injil, labarin annabi yana cikin at-taura, yana cikin injil, dhukira fiha ar-rasulu bi siffatihi. Allah ya bayyana annabi Muhammad da siffansa a cikin at-taura da kuma al-injil tun annabin bai zo duniya ba. Wannan zaka gani ci gabar ayan da Allah ya ce, yana ce a suratul Ra'd aya ta 43, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kafirai suna cewa kai ba manzo ba ne. Me Allah ya ba da amsa? Qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanina da ku akan ni manzo ne, kuma ba Allah kadai ba, wa man indahu ilmul kitabi, duk mutumin da yake da sanin littafi ya san ni manzon Allah ne. Ashe kaga idan aka ce ilmul kitabi, duk wani littafin da Allah ya saukar a baya labarin Annabi Muhammad yana cikinsa. Saboda haka at-taura da al-injil, Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya saka labarin Annabi Muhammad a ciki, kuma wannan sananne ne. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam yake albishir da zuwan manzon Allah. In ka dubi suratul A'raf aya ta 157, a nan qarara Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar, ya ce alladhina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya. Allah da kansa yake yabo game da manzon Allah. Suwaye ake yabansu? Waɗanda suka bi annabi, waɗanda suka bi manzo annabi al'ummiyu, wanda baya rubutu baya karatu. Saboda ma Allah ya bambanta annabi Muhammad da sauran annabawa, sai aka kira shi al'ummiyu alladhi la yaktubu wa la yaqra, annabin da baya rubutu baya karatu.
Wani annabi? Sai aka sake fassarawa, allazi yajidunahu maktuban, wanda suka tarar da shi a rubuce, indahum, a wajensu, fit taurati, a littafin at-taura, wal injili, da littafin injil. Kaga kenan fa duk ana ta bayanin manzon Allah ne, saboda ka gane ba wani annabi daban ba, saboda annabawan ai suna da yawa. Allazina yattabi'una ar-rasula, ar-rasul yana nan da yawa, sai aka ce a'a, annabiyyi al-ummiyyi allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Ka duba yadda Allah ke fassara zuwan manzon Allah. To sai Allah ya bayyana aikin da annabi Muhammad zai yi, ya amuruhum bil ma'rufi. Shi manzon Allah idan ya zo zai yi ta umarni a yi abu mai kyau. Wallahi in ka tattaro abin da annabi ya karantar, ba za ka taɓa samun abin da ɗan adam zai ce tir ba. Duk abin da manzon Allah ya karantar, wallahi abu mai kyau ne. Wa yanhahum anil munkari, kuma annabi shi zai hana su aikata mummunan abu. Saboda haka duk abin da annabi ya ce ku bari, za ka samu ba shi da kyau. Shi yasa Allah ya kira shi almunkar, saboda rai ma yana kin wannan abin. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma Allah zai sa annabi ya halatta ma mutane wato abinci mai kyau wanda da can an haramta musu. Kamar misali kitse, saboda Yahudawa Allah ya haramta musu kitse, amma kaga manzon Allah ya halatta mana shi. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma annabi zai haramta musu kazanta. Saboda haka duk abin da annabi ya ce kar ku ci, zaka samu haramun ne, zaka samu kazanta ne. Yasa Allah ya kira shi al-khaba'is, kamar shan jini, kamar naman alade, addamu wa lahmul khinzir. Don haka duk abin da shari'a ta ce kar ku yi ko kar ku ci, zaka samu wannan abin bashi da kyau. Wa yaba'u anhum israhum, kuma annabi zai sauke musu nauyin da Allah ya ɗora musu a da. Annabi Muhammad shi kadai zai iya sauke wannan nauyin, annabi Isa bai iya ba. Waye zai saukar da wannan nauyi? Shine annabi Muhammad. Akwai nauyin da Allah ya ɗora wa banu Isra'ila shekaru masu ɗimbin yawa. Wal aglala, da kuma wato sarƙa da Allah ya sa a wuyansu, annabi shi zai cire wannan sarƙa allati kanat alaihim, wanda dama can Allah ya ɗora musu. To sai Allah ya ce fallazina amanu bihi, waɗanda suka gaskanta annabi Muhammad, wa azzaruhu, suka ƙarfafa wa manzon Allah, wa nasaruhu, suka taimaka wa manzon Allah. Ka duba sharuɗa, waɗanda suka gaskanta annabi Muhammad, suka girmama manzon Allah, suka taimaka wa manzon Allah, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, waɗanda suka bi hasken da aka saukar tare da annabi Muhammad, shine alqur'ani. Me Allah ya ce? Ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu tsira a ranar tashin kiyama. Kaga sharaɗi ne. Don haka duk wani Ahlul kitabi in bai gaskanta manzon Allah ba, dan wuta ne. Wallahi wannan annabi da kansa ya faɗa, duk wanda bai gaskanta annabi Muhammad ba, addininsa bai karɓuwa a wurin Allah. In ka dubi Fathul Bari, zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Allah ya sassauta al'amura, saboda da Allah ya tsananta al'amari ga Ahlul kitabi. Amma da annabi ya zo, sai Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, ma ja'ala Allahu alaikum fi dini min harajin. Allah bai saka wani kunci gare ku a addinin nan ba. Manzo Allah ya ce inna dina yusrun, addinin da na zo da shi mai sauƙi ne. Amma a da ba haka yake ba. Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar farko shafi na 93 ya ce sumiyar dinu yusrun, abin da yasa annabi ya kira addini da sauƙi, mubalaga bin nisba ila al-adyan qablahu. Inda zaka kwatanta musulunci da addinin da ya zo kafin zuwan manzon Allah, to zaka gane musulunci yana da sauƙi. Li'anna Allah rafa'a an hadhihi al-umma al-isra, Allah ya ɗauke nauyi daga kan al'umma ta dalilin zuwan manzon Allah. Me wannan nauyi? Zaka ce akwai wani nauyi da Allah ya ɗora musu, kuma gaskiya ne. To sai Allah ya ɗauke wannan nauyin alladhi kana ala man qablahum, waɗanda suka zo kafin musulmai, Allah ya ɗora musu wani nauyi. Sai Ibnu Hajar ya ce wa min awbahil amsila, Misali kawai wanda ya nuna maka irin wannan nauyi shine anna taubatahum kanat bi qatli anfusihim. Kafin zuwan Annabi Muhammad, idan kai ma Allah laifi, wai ka ce Allah na tuba, Allah ba zai yafe ba. Me ya sharadi? Sai ka kashe kanka. Kafin zuwan manzon Allah, idan ka yi laifi, wai ka ce Allah ka yafe min, Allah ya yafe maka, babu. Idan ka yi laifi, tubanka shine ka kashe kanka. Idan ka kashe kanka, to Allah sai yafe maka, sai ka shiga aljanna. Amma maganar wai Allah ka yafe min da baki, babu shi. Ka san ku wannan nauyi ya isa nauyi. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce annabi ne in ya zo ta dalilin manzon Allah, ya ba'u anhum israhum, Allah zai sauke wannan nauyin. Kuma lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad sai aka sauke. Yanzu da annabi ya zo, taubatu hadhihi al-umma, me ya tubar mu? Duk zunubin da za ka yi a duniya komai yawansa, na ɗaya al'ikila, sharaɗinsa ka daina wannan zunubi. Na biyu al'azmu, ka yi himmar ba za ka sake wannan laifin ba. Na uku annadmu, ka yi nadama. To idan ka ce Allah gafarta min, an gama, sai a share ma laifin. Kaga kenan ba sai ka kashe kanka ba. Wannan ba sauƙi ba. Babu wanda ya zo duniya da wannan sauƙi sai manzon Allah. Ka duba Fathul Bari, mujallal na farko, shafi na 93, haka na Umdatul Qari, mujallal na biyu, shafin 126. لأن الله تعالى رفع عن هذه الأمة الإصر الذي كان على من قبله كعدم الطهارة بالتراب. أزامن دا باء تيمما وقطع الثوب الذي يصيبه النجاسة. A zamanin da idan kana fitsari sai kai kuskure fitsarin ya taɓa wandonka, to ba wai ruwa zaka sa ka wanke ba, zaka nemo almakashi ne ka yanke wannan gurin ka jefar, ruwa ba zai wanke shi ba. To amma mu kaga yanzu kamar maziyi ma yayyafa ruwa zaka yi ya isa. Idan fitsari ne, idan ka sa ruwa sai ka wanke, wani hau zalika. Fa inna Allaha min lutfihi wa karamihi rafa'a haza an hadhihi al-umma, saboda tausasawar Allah, saboda albarkan zuwan manzon Allah, sai Allah maɗaukaki ya sassauta mana wannan hukunci wanda aka tsananta shi ga banu Isra'ila. Yanzu za mu ci gaba da karatun littafi. Haddasana Sheikhu, malamin ya ce to a Sheikh Abu Ali ya ba mu labari, shine Al-Husayn bin Muhammad Al-Jubba'i, Al-Husayn bin Muhammad Al-Jubba'i, wanda yana shafi na 25 a wani littafi kuma shafi na 26. Alqadi Iyad ya ce wannan malami ya karantar da shi, wato shine Al-Husayn bin Muhammad Al-Jubba'i Al-Hafiz. Idan aka ce wa malami Al-Hafiz, ana nufin masanin hadisin manzon Allah. Fi ma ajazanihi, wato cikin hadisai waɗanda ya bani ijaza. A zamanin da malamai sukan ba da ijaza ga hadisi, a ce na baka damar karantar da wannan hadisi, wato kamar yana ba da tabbacin yaƙininsa game da wannan hadisi da kuma yarda da shi wannan ɗalibi. Har hadisai akan ba da ijaza a kai. Ijaza wato kamar tazkiya ne, kamar ka rubuta shaida ne ga ɗalibi, wane na yadda kai malami ne, daga yau ka je ka karantar. Wannan a zamanin da malamai suna yi. Kamar yadda ka san a yanzu idan mutum ya karatu ana ba shi certificate, certificate shaida ce. To malami yakan ba da ijaza hatta a karatun hadisi. Shine Alqadi Iyadu ya ce wannan hadisin malami na sai da ya bani ijaza a kansa. Kaga kenan yana da yaƙini game da hadisin nan, shi yasa ya ba da ijaza ga hadisin. Ya ce wa qara'atuhu ala siqati anhu, haka ne ko? Na karanta wannan hadisi daga amintattun malamai wanda shi malamin ya ruwaito. Me yasa ya ce amintattun malamai? Saboda manyan masana ne. Sai ya ba da misalin su, ya ce kala haddasana Abu Umar Annamari. Abu Umar Annamari ya karanta da mu wannan hadisin. To shi Abu Umar Annamari ɗin nan shine mai suna Yusuf bin Abdullah Annamiri. Yusuf bin Abdullah Annamari ba a cika sanin shi da wannan ba, an fi saninsa da Ibnu Abdul Barri. Ibnu Abdul Barri kuwa Duk mutumin da ke karatun hadisi ya san shi, saboda ba a yi malamin da ya yi hidima ga Muwatta ta al'imamu Malik kamar shi ba, masanin hadisin manzon Allah. Allah ya masa rahama. To kaga can ya kira shi da alkuniyarsa, shine Abu Umar Annamari, amma an ya fi shahara da Ibn Abdul Barri mai kitabut Tamhid da kuma al-Istizkar. Wato wannan hadisin shi ya karantar da shi. قال حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن قال حدثنا أبو بكر بن داسة حدثنا أبو داود السجزي حدثنا أبو الوليد الطيالسي. أبو الوليد الطيالسي ما من حديثيني، سننسى هشام بن عبد الملك، malamin al-Imam al-Bukhari ne. So kaga babban malami ne, ya karanta da al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Dawud, Ishaq bin Rahawayh, kuma yana da littafi ana ce masa Abul Walid at-Tayalisi. حدثنا شعبة عن منصور بن المعتمر السلمي عن عبد الله بن يسار الجهني عن حذيفة. Wannan hadisin sahabin Annabi Muhammad Huzaifa ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ya ce, la yaqulanna ahadukum, kada wani daga cikin ku ya ce, ma sha Allahu wa sha'a fulanun, wane ya so kuma Allah ya so kuma wane ya so. Karka faɗi haka, saboda kar ka haɗa Allah da mutum a maganarka. Manzon Allah ya ce kada wani daga cikin ku ya ce ma sha Allahu wa sha'a fulanun, abin da Allah ya so kuma wane ya so. Walakin sai dai mutum ya ce ma sha Allahu thumma sha'a fulanu, Allah ya so sai wane ya so. Kaga kar ka ce Allah ya so, Allah da wane sun so, a'a, sai dai ka ce Allah ya so sannan wane ya so. Kaga baka daidaita wane da Allah ba. To al-Imam al-Khattabi ya ce qala al-Khattabi, a nan al-Imam al-Khattabi shine Hamd bin Muhammad mai littafin Ma'alimus Sunan, yana cikin malaman hadisi na farko, shekararsa 1057 rabonsa da duniya, Allah mishi rahama. Yace abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, arshadahum ila al-adabi, Annabi yana shiryar da mu ne mu zama masu ladabi, mu zama masu ladabi ga Allah, fi taqdimi mashi'atillahi ta'ala, mu riƙa gabatar da nufin Allah maɗaukaki ala mashi'ati man siwahu, akan nufin wani wanda ba Allah ba. Ba a daidaita nufin Allah da nufin bawa. Idan in ka ce Allah ya so wane ya so, kaga ka daidaita. Allah ya so sannan wane ya so, kaga maganar akwai tsallake, ya gwada na Allah ne farko, sai da Allah ya so sannan wani ma ya so. To wannan yana nuna wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da himma akan duk abin da zai iya taba tauhidin bawa. Kaga magana ce kurun, amma ta maganar mutum yana iya saba ma Allah. Shine Annabi yake karantar da sahabbai, kar ku daidaita Allah ta mashi'a da halittunsa. Waqtaraha, ya ce waqtaraha bi summa, ko sai ya zaba da kalmar summa, wato sa'an nan, allati hiya linnasaqi. Dama da larabci idan aka kawo kalmar summa to ana so a tabbatar da tsari ɗaya wa tarahi, amma akwai jinkiri. Tsarin maganar guda ɗaya ce amma akwai jinkiri, shine ma'anar summa a larabci. Don misali, kana so ka yi magana ne akan nufin Allah da nufin bawa. To nufin Allah da nufin bawa abu ɗaya ne, tunda akan nufi za ka yi magana, kaga shine annasaku. Amma za ka bambanta nufin Allah da nufin bawa, saboda haka dole za a samu attarahi ba at-taswiya ba. Idan ka kawo wawun ka daidaita, in ka kawo summa an jinkirta. Kaga summa din shine mafi dacewa, saboda haka maimakon ka ce Allah da wane sun so, sai ka ce Allah ya so sa'an nan wane ya so. Shi yasa Alqadi Iyad ya ce bi khilafil wawi, kaga wannan ya saba ma harafin wawun. Ita wawun allati hiya lil ishtiraki, idan aka kawo wawun a larabci to harafi na wawun yana tarayya ne a tsakanin abin da aka ambata da farko da na ƙarshe.
Yana tarayya, wawun yana tarayya, wanda shi ke nuna maka zurfin ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadisin nan yana Sunan Abi Dawud, babu la yuqalu khabuthat nafsi, kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad, yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Hadisin yana da riwaya kashi biyu, illa dai sai darasi na gaba za mu sake ɗauko hadisin sai mu ɗaura kan inda muka dakata. Lokaci yayi. Allah ya sa albarka abin da muka faɗa, kuma Allah maɗaukake ya gafarta mana kuskure. Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tada mu a cikin mabiyansa, kuma Allah maɗaukake ya sa makomar mu ta zama aljanna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. نعم.